Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na lafiya a mahangar musulunci. Shirin da ya saba gayyato muku ƙwararren likitan nan Dr. Adamu Muhammad Bunkau daga tarayyar Najeriya. Kuma in Allah ya yarda muna tare da dakta domin ɗora bayani akan bayaninmu da muka ɗauko a makon da ya wuce akan matsalar cutar hawan jini. Yau za mu ɗan yi ragowar bayanin da ya rage, sai mu tsallaka ga cututtukan basir da kuma cushewan ciki har a kasa yin bayan gida. Amma duka kafin nan sai na yi ma dakta maraba da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am. To dakta, kusan in ce mun ɗan yi jawabai masu tsayi akan abin da ya shafi larurar hawan jini. Yau abin da zamu yi bai wuce ɗauraya ba akan abin da ya shafi wannan cuta ta hawan jini. Dakta, wannan kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ɗan duba abubuwa da yawa da kuma illolin da wannan cuta take. Me za mu ɗaure kafin mu duba matsalar basir?
To abin da muke so za a ɗaure, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗaurayen da za mu yi shine duk abin da ɗan adam zai yi ya san cewa maganar rashin lafiya dole kawai abu ne na haƙuri, shine mataki na farko. In abu ya faru kar kai gaggawa. Duk da dai Allah madaukin sarki ya riga ya ce wa khuliqal insanu ajula. Abin da yasa nake kawo wannan ɗaurayen saboda yawanci wajen saurin samun waraka, neman waraka, shine mutum yake ƙara ƙarasa kansa bai sani ba. To tun da kaga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai da lafiya ko wani ya zo ya same sa, ba wai yana gaggawa ba ne ya ce yanzu yanzu ya tashi ya tafi ko wani abu. So za a bi a hankali ne, a yi addu'a, a yi abin da ya kamata har mutum ya samu sauƙi. Mutum ya kiyayi rashin haƙuri. To na ƙarshe kuma, dogo yadda Allah ya halicce ka bai kamata a ce ka dinga tsawaita magani ko a sa ka akan magani har abada in ba abinci ba ne. To abin da nake so a lura da shi, duk wanda kaga ya shanye ko a ce ma haka kawai ya shiga bayi ya faɗi, yawancinsu to in ka duba waɗanda suka daɗe suna shan magungunan hawan jini da shuga ne. Saboda kana riƙe da zuciyanka kullum kana managing ɗinta, randa ta fita to ka san sai abin da Allah ya yi, ko ta fasa jijiyoyin zuciyan ko kuma ta sa zuciyan ta yi weak, mutum ya samu shanyewa. Muna faɗan wannan amana ne na ilimi Allah ya bamu, wanda dole mu gaya wa mutane ko ba duka za a yadda ba. Wasu in suka yi tunani da yawa za ka ga za su fitar da amfani a cikin maganganun da muke yi. So mutane su kiyaye ɗora rayuwarsu permanent akan magani, bai da amfani. Abin da jikinka yake buƙata daga abinci sai abin sha. To in kana cin abinci a matsayin maganinka, to ka huta da magani. Amma in ka ƙi kuma, to za ka dawo kana cin maganinka a matsayin abinci kuma ba za a samu biyan buƙata ba. So ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Likita, a cikin cututtuka da suka daɗe a ƙasar Hausa, so da yawa lungu da saƙo ana maganganu a kansu, akwai cutar basir da kuma cushewar ciki, mutum ya kasa yin bayan gari. Wasu na ganin abin ai ma lafiya ce a ce yayi kwana 3 4 bai tsuguna ba, amma wasu suna jin kawai akwai damuwa, abin da ya kamata a ce ka ci na abinci ya ƙare, ya kamata a ce ya fita. To dakta, su wa'annan cututtukan me ke kawo su, alamomin su, ya kuma ake magance su?
To gaskiya kullum dai za a ji ina ta maganan abinci. Duk abin ba zai wuce daga yanayin abincin da mutum yake ci ba ne, da kuma yanayin harakat da ɗan adam yake yi a rayuwansa. A misali yanzu zan yi shi abinci, abin da aka fi so idan ka zo ci, dole ka samu abinci wanda yake ingantacce. Abinci wanda yake ingantacce ba mai tsada ba. Abinci ne wanda za a yi shi ya zama kar ya yi ƙarfi, ya zama ruwa-ruwa, ba mai tauri ba.
ba mai tauri
Kasancewa kuma duk abin da za ka yi, babu abin da ya fi sauƙin samun narkewan abinci shine ka ci shi da hannu. Saboda hannun nan akwai ifrazatul hadumiyya, enzymes da suke narka abinci. Da ka fara tabawa, kamar na taba wannan lecture din, kana fara tabawa hannun nan zai Fetso wasu sinadarai. To daga nan ne shi yasa ga mace in ta yi miya ta gama, baka isa ka zo ka ce za ka taɓa ka ji gishiri ba.
Za ka sa hannu. Zuwa an jima zai yi Ƙwarai, tabbas suna faɗa.
Zai yi tsami. To kaga Ifrazatul hadmiyya ya shiga kenan. To idan ka fara sa hannu, to daga nan kuma ka tauna shi da kyau a baki. Kasancewa baka da wani wurin tattauna abinci daga bakin nan shikenan, haƙoranka a nan kawai suke, ba wai sai ya wuce ciki ba.
Sama da
In ka mutum ya kuskura ya wuce da shi da ƙarfinsa zuwa ciki, to fa ba wai wani narkewan kirki zai yi a ciki ba, saboda shi ciki ba wai an yi shi bane wajen narka abinci. An yi shi ne abin da ka tattauna, ka tattauna, ka jujjuya. To in aka tura shi ciki, ƙarashe ne kawai. Ciki dama yana ɗan mechanical digestion. Haka yake. Bayan chemical digestion da yake fita, akwai mechanical digestion. Haka ciki yake, yana matse kansa, yana wannan, saboda abinci yana kaman jujjuya shi kenan, yadda duk sinadaran za su zama sun shiga cikin abinci kafin ya zo ya wuce ya tafi duodenum. To kaga dole wa'annan matakan ka kiyaye su. Kuma yadda Ƙur'ani ya zo yana cewa ku ci ku sha. To idan ka ci abinci, in kana so ka ji daɗi, to ka ci loma ɗaya, biyu, uku, ka sha ruwa. Ɗaya, biyu, uku, ka sha ruwa. Kuma kar ka yadda ka ci sai ka ƙoshi. Yanzu in ka cika gora da abu, ka sa wani abu kana so ka juya shi, to ba zai taɓa juyuwa ba in a cike yake, saboda ba space inda iska zai dinga zuwa ya dawo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kasa ciki kashi uku. Ko kashi ɗaya abinci, kashi na biyu abin sha, kashi uku kuma numfashi. To wannan ma dole ka kiyaye shi. Sa'an nan bayan haka kuma, yadda na ce ka ci ka sha ruwa, ka ci ka sha ruwa. To babban abin da zai taimake ka shine kana tashi, in kana so ka ji daɗi, kamar jinyan da na yi ya fi hadda kaina ta nan na yi jinya na daina samun taurin wannan maganan ba hayan. In kana ka biyo nan matakan, ni a ƙa'ida ina gama cin abinci, ba zan ma ci abinci ba sai kusan lokacin sallah. Ina gama cin abinci zan tashi in yi sallah, saboda sallan da kake yi kana motsa jikinka ne.
Kusan kowace gaba ma sai
ko kusan kowace gaba. Cikinka yana nan ne tumbi. So in ka yi sujada, kaga zai tafi abincin.
Okay, in aka taso kuma ya dawo.
In ka taso Kuma zai koma. In ka tafi can sama, kaga in ka tafi ƙasa, abincin zai zo nan, ruwa ya koma ƙasa, ya koma sama kai. In ka taso kuma abincin ya sauka, ruwa kuma ya hauro. To kaga kana kwaɓa shi kenan ai. To yanayin wato daɗewan da kai kana sallah, yanayin samun ingancin narkewan abincin ɗan adam da kuma yadda zai zama bai samu kaman wato cushewan hanji ba, har ya zama ba hayan shi ya zama wani abu.
cikin jikin shi. Hanji ba,
To wannan yana daga cikin abubuwa. Shi yasa kaga injin ɗin markaɗe, in ana markaɗe, ko idan markaɗen bai fita, me ake yi?
Ana yi, ana yi. Sai a dinga zuba ruwa.
Sai a dinga zuba ruwa, sai kaga markaɗe yana fita.
Ya fito,
To shi ma ɗan adam haka yake. So it's very important, da safe akwai sallan walaha. In ka karya sai ka tashi ka yi walaha. Da rana akwai sallan azahar, akwai kuma bayan sallan azahar zaka iya nafila, akwai la'asar. Sannan da magariba shi ma akwai lokaci. Haka kowane lokaci da ka duba yadda Allah ya tsara, in dai zaka ci abinci, ka tashi ka yi nafilolin nan, ko ka yi sallah bayan ka ci abinci, to in Allah ya yarda maganan wato cushewan hanji za ka rabu da shi, in dai ba kana cin abubuwan da suka fita daga ɗabi'a ba, kaman abubuwa da suke da kaman ƙarfi, abubuwa da suke da kaman me zan ce, irin duka dai tauri, da kuma wanda aka sa chemicals da yawa a ciki. So saboda haka yana da kyau mu kiyaye wa'annan. So wa'annan suna daga cikin abin da zai kiyaye wa mutum, in Allah ya taimake shi, ba zai dinga samun wannan al'imsak ɗin ba, wato cushewan hanji ba.
Gaskiya ne. Cushewan Gaskiya ne.
To kaga wannan ɓangaren kenan. Sai maganan bawasir, ko maganan basir.
Na'am, dakta.
To duk shi ma za ka ji zaƙi da maiƙo, mene mene. Asalin zaƙi, in dai na ɗabi'a ne, ba zai taɓa sa maka basir ba. Ba zai sa maka basir Yau wani abubuwa kamar yanzu dabino, baka saka ci dabino ka ce ya sa maka Basir ba saboda zaƙinsa.
Na abubuwan da Allah ya halicce su da zaƙi a jikinsu.
Sannan mutum bai isa ya ci kaman zabib ko zuma.
Ko sha zuma za a ce ko na
Aslan ma su suna taimakawa wajen warkar da basir ɗin dukkansu. Ka gane ai?
Na'am, dakta. To dakta, gashi mun ɗauko magana akan basir kuma ana nuna lokaci yayi. Ina ganin za mu iya jan labulen shirin. In Allah ya kai mu a mako mai zuwa, sai mu ɗora magana akan shi basir.
To, insha Allah.
Yawa masu kallo, babu wanda rage mu shirin sai dai gode ma abokan aiki tun daga Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, a madadin shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau, Chief Consultant, Bunkau Traditional Medical Medicine Clinic da ke Keffi a jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, da ma reshen wannan asibiti da ke Mabushi, Abuja, duka dai a tarayyar Najeriya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3. Sai zuwa kuma idan mun haɗa a mako na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.